أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu girma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zango na 'yan tunatarwa ta wato ɗan ƙanƙanin lokaci domin tunatar da mu abin da muke mun riga mun san shi, domin mu yi riko da hannayen junanmu, mu gudu tare mu tsira tare. Yan uwa, magana kan jin tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki ya kira annabi yake ce masa: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Attaqwa, jin tsoron Allah shine abin da duk wanda ka fi to ka riga ka sha gabansa, ba maganan zai fanshi a wani guri, saboda babu abin da Allah yake da buƙata a gurin ka fiye da wannan jin tsoron Allah. A zangon da ya gabata, cikin zangunan da muka yi magana, mun taɓa buga misali da wanda ya sa aka ƙona shi don kada ya haɗu da Allah. Me yasa ya sa aka ƙona shi? Don yana tsoron kada haɗonsa da Allah ba zai daɗi ba. To kai ma ka ji tsoron Allah. Shin menene misali na jin tsoron Allah? Akwai misalai guda biyu da malamai suka buga da masu hikima. Suka ce jin tsoron Allah gwargwadon iyawa, masta istita'a wurin jin tsoron Allah shine kamar yadda muka taɓa ba da misali a wato ainihin saurayi da budurwa ko iyali da suka je shaƙatawa, aka ce zaki ya suɓule ya kufuce daga cikin keji, aka ce zakin ne ya kufuce. Shin ya za su yi gudun kwatar rai ko fanfalaki? Shin ya za ka yi gudun kwatar rai tsakaninka da wannan zakin, musamman a ce ya ankare da kai, ya doso ka, haƙwaransa a sake, ga zagagensa nan ya buɗe, yana neman ya ci abin da ya yunwa ta ƙorosa, ga yana yana lallagi, harshensa ya zazzalo, haƙoransa sun fito, ya doso inda kake. Ya za ka yi wannan gudun? Anya ba sai ka gwammace kana da fuka-fiki ba a wannan lokacin ta yadda za ka tashi sama? To wannan suka ce shine kwatankwacin istita'a. A ce ga zaki ya fito a guje yana neman kalaci, kawai sai ya ci karo da kai. Gudun da za ka yi na kwatar rai to shine gwargwadon yadda za ka yi taka tsantsan wurin ganin ka sha gaban kowa wurin jin tsoron Allah, amma bisa ƙa'idoji da karantarwa waɗanda addini ya shata, ba da hanyar bijirewa kowa, ka gudu daga cikin jama'a, ka murtuke fuska, ka dinga ganin kowa bai iya ba sai kai, ka dinga ganin kowa akan kuskure sai kai, har ka ɗauki matakin ɗaukar makami ko ka yaƙi wani ko ka kashe wani ko ka cutar da wani kaɗai saboda kana ganin ba akan daidai yake ba. Wannan ba hanya ba ce mai ta daidai. Idan kana son ka sanya ake bauta ma Allah ko a ji tsoron Allah gwargwadon iko, dole ka koma makaranta. Akwai iyayenmu malamai masu kula da makarantu, ka je ka same su. In Allah ya so ya yadda, ba za ka rasa samun abin da ya kamata ka yi na jin tsoron Allah gwargwadon iko ba. Amma malaman kala biyu ne. Akwai malamai magada annabawa, akwai kuma malamai magada arnan baya. Don kada ka je ka samu ɗan tsubbo, malamin gani, boka, wanda ya cika ciki da son rai da son zuciya, ya gwamasa da addini, ka ce sai koya maka jin tsoron Allah yadda ya kamata ba. Malamai rabbaniyun su za ka je ka samu, wanda Allah ya ambata yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, malamai na gari, wanda annabi yake cewa al-ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annaba. Wa'annan malaman su za ka samu. Saboda haka yan uwa, misali na biyu da malamai suka buga game da jin tsoron Allah, shi ma ya rabu gida biyu. Misali na farko suka ce kamar mutumin da aka ce ga ƙaya nan an zubar da ita birjik ta kakkarye, sai aka ce tafiya a cikinta ba takalmi. Ya kuke ganin taka tsantsan da taku da iya sanin inda za a ɗora ƙafa da inda za a ɗauke ta, ya zai kasance wannan tafiyar? To haka bautar Allah da jin tsoron Allah yake buƙata. Dole sai ka yi taka tsantsan, ka san menene Allah ya ce a yi, menene bai ce a yi ba, wanda ya ce a yi, yaya ya ce a yi shi, yaya zan yi shi ya karɓu, kuma a ina ya kamata in yi shi, ya taka tsantsan. Na biyu kuma, kamar yanzu a dasa bom.
Kana takawa aka ce to akwai bom, ya za ka yi? Dole a kula, dole a ga taka tsantsan. Yan uwa, lokaci ya sake yi, anan zamu dasa aya, sai kuma a mako na gaba da wannan misali insha Allahu zamu wato ainihin jalin zamin wannan shiri, sai kuma a wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.